أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magungunan da muke haɗa, za su tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS, insha Allahu za mu amsa musu. Allah shi datar da mu. Kamar yadda muka sanar kuma muna ƙara sanarwa, Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu kuma mun buɗe ofis a wannan gari na Kano mai albarka. Domin kiraye-kiraye da aka dingi samu dangane da treatment na cututtuka, wato jinya cututtuka. To alhamdulillahi, mun sana'anta magungunanmu daidai da ƙarfin aljihunka, domin mun lura cewa al'ummarmu muna cikin wani hali na yanayin tattalin arziki. A duk lokacin da mutum ya zo kai masa bayanin magani, za ka haɗa masa na wata ɗaya ko sati 2 ko sati ɗaya, sai ga kamar yi masa yawa. To amma idan akwai na sati ɗaya ko na kwana 5 wanda zai sha shi da kanshi, idan ya sha a jikin shi ko ta sha a jikinta ta ji abin da ta ji, to da kanta za ta dawo. Shi yasa muka sana'anta shi a kan daidai aljihunka, duk ƙarancin dai abin da ɗinka, insha Allahu za ka iya mallakan maganinmu. Kuma cututtuka ne ga sunan kamar haka. Na farko, abin da ya shafi sanyin mara, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, zafi wajen saduwa, ciwon mara yayin al'ada, da kuma namiji mai ƙaiƙayin gaba, mai saurin kawowa da sauransu. Mun tanadar muku waɗannan magunguna ne domin ku, insha Allahu, da mutanen da suke cikin garin Kano da wanda suke gefen Kano, insha Allahu rabi za su same mu a wannan. Na farko wannan shine wanda muka tanadar ma maza, duk abin da ya shafi sanyi na cikin jiki, kama daga sanyin mara, ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin kai, ƙaiƙayin ido, ciwon haƙori. Wannan maganin bi iznillahi rabbi zai warkar da wannan ciwon da'iman mutum ya ci gaba da amfani da shi. Duk inda mutum ya amfani da kwali huɗu na wannan zuwa biyar, in Allah ya yarda zai rabu da wannan cuta. Wannan shine na maza wanda za ka zo ka same shi a ɗan kuɗi ƙalilan kurugo, mun riga mun zo da shi. Sai na biyu, wannan shine na mata. Shi kuma duk abin da ya shafi wato abubuwan da muka lissafa, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, wato ciwon mara mai tsanani wanda kuma ya shafi wato infection, da kuma abin da ya shafi ƙaiƙayin jiki da amosanin kai da sauransu, shi ma mace wannan shine nata wanda za ta yi amfani da shi. Ga yana a ɗan kuɗi ƙalilan, sai kun zo. Sai abu na gaba shine wannan. Wannan shine sabulu na wanke gaban mata. In kina shan wancan, kina wanke gabanki da wannan, bi iznillahi rabbi duk wani abu da ya shafi ƙaiƙayi ko warin gaba ko buɗewar gaba, kun yi sallama da shi. Muna jiran ku sai kun zo. Sai kuma idan kika zamanto kin yi amfani da me ake kiran shi, maganin sanyi. So da yawa mata suna kawo cewa ba sa jin komai in ana saduwa, ba sa jin daɗi, ga bushewar gaba, ko da ba bushewar gaba amma ba sa jin ɗanɗanon da ake ji a wajen saduwa aure. To bacin kin yi amfani da maganin sanyin mara, sai muka tanadar miki zuman mata, First Lady kenan. Wannan ita ce za ki riƙa sha sau biyu a rana, cokali 3 da safe, cokali 3 da daddare. Ba za ki mamaki cikin yarda Allah. Ita ma ga ta mun zo da ita a ɗan kuɗi ƙalilan daidai aljihunki. Sai ki garzayo wannan wato tasha tamu ko ofis namu na Hotoro da ke CBN Kwata. Za mu sa lambar waya wanda za ku tuntuɓe mu, wanda ko mun bar Kano akwai wakilanmu da muka bari a nan insha Allahu. Sai abin da ya shafi wato ƙuraje, ƙurajen jiki, duk abin da ya shafi fata. In dai abin da ya shafi fata ne, kowanne ban cire muku ba, ƙazuwa, maƙero, waye, duk wani abu da ya shafi fata, akwai mai da muka sana'anta muku shi ma a cikin ɗan kuɗi kalilan wanda za ku yi amfani da shi cikin yarda Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Duk wani abu da ya shafi fata a jikinku zai fita gaba ɗaya. Duk wani abu da ya shafi fata, insha Allah rabbi zai clearing ɗin fataka da naki da naka da na yaranka. In dai abin da ya shafi fata ne, Ban kowane iri in Allah ya daga shi dai ɗan ƙarami amma da aiki. Sannan akwai man gashi shi ma da muka zo da shi, ga yana a sama. Sannan akwai zuma, original zuma wanda za ka yi amfani da ita ko za ki yi amfani da ita. Insha Allah akwai abubuwa da dama da kuma sauran cututtuka da za ku zo mu tattauna wanda za mu iya ba ku treatment, abin da ya shafi ciwon suga, ciwon hepatitis B, ciwon koda da basir duka in Allah da. Muna muku fatan alkhairi, sai kun zo. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Kanawa, Kanawan Dabo, ga Bakatsine da duk ya zo muku. Allah subhanahu wataala ya amintar da mu, ya kuma sa mu gama lafiya, ya warkar da marasa lafiya mu. Muna muku fatan alkhairi. Akarami naku, ma'assalam.